Wannan shi ne turaren shambutu mai fitar da dala miliyan 15 nan take a cikin sauƙi. To a'uzu billahi sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. To amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mutanen musulmai na faɗin duniya baki ɗaya, muna kuwa fatan alkhairi. Kamar irin mutanenmu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Najeriya, Algeria, Liberia da sauran Najeriya, Algeria, Liberia da sauran ƙasashe da sauran mutane masu bibiya wannan shafi namu mai tarin albarka, wato Ɗan Gatan Malam TV. To kamar yadda muka saba shigo muku da manya-manyan mashahuran hanshaƙan asirai a cikin wannan shafi namu mai albarka, wato Ɗan Gatan Malam TV. Yau muna ɗauke da muhimmin turarenmu na shambutu, kamar da kuke gani hoton dollars ɗin nan, wanda ke fitar da dala miliyan 25 nan take a cikin minti 30 daidai wa daida. Wannan alƙawari ne, nan take a cikin sauƙi. To don Allah don annabi mutane, ya kamata a riƙa kula. Akwai yara, musamman yara ne wanda suke bibiya wannan, wanda suke yi mana magana muna yi masa asirai kamar irin su tasarifina. Akwai wani yaro, idan ba zan manta ba, shekaran jiya wanda muka buga wa kuɗi kimanin miliyan 70 da wani abu. To yaron dai yanzu haka dai sun kama shi saboda sun ga yana ta kashe kuɗi, yana ta waye da kuɗi, kuma sun rasa ina ya samu kuɗi. Ƙarshe ma dai sun kama shi. Ka ga irin wannan babu daɗi. Ka buga wa mutum, ka buga wa mutum kuɗin da ba zai iya sarrafa shi ba. Ya kamata idan mutum zai ɗauki asirinmu ko kuma ya mana magana ko kuma ya kira mu ko ya sa mu mai aiki na tasarifi, to don Allah don annabi mutum ya tabbatar da yana da yadda zai sarrafa kuɗin shi a cikin sauƙi ba tare da ya samu matsala ba ko an samu wani abu. Don sha Allah masu buƙatar wannan asiri na mai albarka, to za su iya mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani ko kuma su kira mu nan take a cikin sauƙi. Eh ma idan yau ka fara kallon bidiyon mu, sai ka danna subscribe da alamar ƙararrawa saboda mun sake sabon asiri za ku riƙa samu.